Masu kallon mu, barkamu da faɗowa cikin wannan zaure inda za mu tattauna da Ibrahim Magaji har na kusan ɗan wasu lokuta masu tsawo. Malam Ibrahim, barkamu da zuwa wannan shiri.
Barka dai.
Ya harkoki?
An wuni lafiya? Alhamdulillah, ya aiki, ya jama'a?
Lafiya lau.
Masha Allah.
To, yana daga cikin tsarin shirin daga farko mu san wane ne Ibrahim Magaji wanda aka fi sani da Gatari.
Gaskiya ne. To, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya iyo musulmai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai sunana Ibrahim Magaji wanda ake laƙabi da Gatari a cikin fina-finan Hausa.
Masha Allah.
Kuma wannan suna dai ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Kuma wannan suna ya samo asali ne tun tali-tali.
To amma kafin nan izo ɗin tale-tale, a kai mutumin ina ne, ina aka haife ka, a wane yare ne kai, me ɗabi'u, me abin nan?
To.
Su za mu so tukunna mu fara ji kafin mu yi zurfi. Mun san akwai abubuwa da yawa da za mu kwasa.
Gaskiya ne.
Don babban kamu muka yi.
A wannan babban kamu ne. Ƙwarai kuwa. To ni dai a gaskiya asali na haifaffen Kano ne.
Masha Allah.
Ma'aifiyata, ma'aifina shi kuma haifaffen Borno State ne.
Masha Allah.
Maiduguri. To lokacin mahaifiyata ta zo nan ganin gida sai ta haife ni a nan.
Alhamdulillah.
A nan unguwar Kwana Goda, nan wajen Makwarari. Ana kiranta, Allah jiƙanta, Allah gafarta mata.
Allah ya gafarta mata.
Hajiya Maryam.
Allah sarki.
To tunda ta haife ni a nan ina da ɗan shekara dai nan na yi primary school, na yi nursery school, na yi primary school. Daga nan mahaifina ya zo ce a ɗauke ni a mai da ni Maiduguri. To aka mai da ni Maiduguri, a can na ci gaba da karatuna. Ina karatu, ina karatu, ina karatu, na gama secondary school, ina gama secondary school na zo na shiga Ramat.
To ita Ramat ɗin wacce ce?
Kafin Ramat sai da na yi Sakashim tukunna.
Ok. A secondary ne ko kuma a makarantu ne na gaba da secondary?
A'a. Kaman nan Kano ne a ce FCE.
To.
Yawwa.
Makarantun gaba da secondary. Colleges ne
Colleges ne kenan. To bayan na yi abin nan Sakashim, daga Sakashim sai na tafi Ramat. To daga Ramat dai daga nan ka san komai Allah shi yake na karatu.
Al'amari na karatu kuma sai aka taka burki.
To daga nan dai sai muka tafi Walade na, sai muka ɗan taka birki. Da muka ɗan taka birki sai muka shigo, sai na ce to bari in dawo in zo in ga 'yan uwa kuma in ga kakanai. Na dawo na zo na zauna a gurin kakata har Allah ya mata rasuwa.
Alhamdulillah.
To ana nan, ana nan, ana nan, na zo na ɗan samu aiki haka a gidan al'adun gargajiya, history culture, ina ɗan rawan ƙoroso gargajiya dai haka dai ina ɗan taɓa. Tun ina yi ana koya min, ana kaza kaza, da wahala da daɗi da waye da wuya da komai duk muka jure. Na zo na koyi rawar. To nan sai Allah na zo na tafi Katsina, sai Allah ya haɗa ni da marigayi Ƙulu. To da Allah ya haɗa mu da marigayi Ƙulu, to sai Ƙulu ya ga ƙoƙarin da nake da shi da hazama da nake da shi wajen koyon rawa da kuma yanayin da tun ana jana na zo ya kasance ni ne ma leader. Tun ina leader baya na zo na dawo leader gaba.
To shi marigayi Ƙulu shi a lokacin shi ma raye-rayen yake yi na ƙoroso ko kuma a lokacin?
Ba abin da ba ya yi A lokacin yana rawan ƙoroso, yana stage drama, yana komai. Don kusan lokacin ma Allah ji kan Mamman Shata marigayi, a lokacin baya shiga gidan drama ma sai ya ga Ƙulu ya zo ya shige, ya shiga gidan wasan kafin zai shiga.
Allahu akbar.
Saboda ƙauna da kuma soyayya da kuma san abin da yake yi.
Allahu akbar.
In Ƙulu baya nan ma baya shiga gidan wasan.
Allahu akbar.
To.
To ku abin da ya kai ku Katsina har ka haɗu da shi marigayi Ƙulun, a raye-rayen ne kenan ya kai ka ko kuma wasan daɓe ne?
Wa raye-raye ne ya kai ni.
A lokacin?
A lokacin.
To.
Sai daga baya sai ya ce me zai hana in fara stage drama? Sai na ce to ai ni ban san ya za a yi kaza ba. To tun muna ɗaki dai haka zai ringa ɗan zana min, ya zana min stage, ya ce ga ƙofar gida.
Ga nan inda za ka shigo ƙofar gida, ga cikin gida, ga waye, ga kaza kaza. Yana dai irin man dai practically. To duk sai na fara ɗan fahimtar me yake nufi. Kuma sai yake nuna min in mutum ya gaya ma kalma a lokacin da kuke stage drama, in ya ce misali, in kama a ce maka A, sai ka dubi wata kalma ce ta fi dacewa da wannan A ɗin, wanda kuma za ka mai da ita daidai da wannan A ɗin da aka gaya maka.
Masha Allah.
To sai ya fara nuna min wannan, ya fara nuna min wannan.
Ka dai shiga makaranta sosai a lokacin.
Na shiga makaranta dai sosai, ya karantar da ni. Lokaci guda da na fara hawa kan stage, shi ma kansa abin ya fara bashi mamaki.
Shi ma kansa.
Shi kansa abin ya fara bashi mamaki. To tun daga lokacin da na fara wasa, alhamdulillah, tun da na fara hawa kan stage na samu karbuwa a wajen 'yan kallo.
Alhamdulillah, dama abin da ake so kenan.
Wallahi tallahi.
To amma me kake ganin shine sirrin wannan nasara da ka samu ta karɓuwarka a gurin 'yan kallo?
Wannan sai dai in ce baiwa ce daga gurin Ubangiji. In Allah ya riga ya tsara wannan hanyar ita ce hanyar abincinka, ba fa yanda za a yi, sai ka ci. Duk inda kake, in Allah ya sa da kana da basira akan wannan harkar, in dai kana da kwanya kuma ka sa hankalinka, sai ka ɗauke son kuɗi, sai ka ajiye a gefe, sai ka ɗauko harkar ka sa a zuciyarka, ka yi yaƙi da zuciyarka, ka nuna wannan abin da ka sa a gaba shi ne fa kawai shi ne a gabanka. To in Allah ya da yaddan Ubangiji, sai ga Ubangiji Allah ya baka sa a kai, Ya tallafa maka, sai ga kuma in kana da abinci a cikin abin, sai ga ka zama nan abu.
tallafa ma. Gaskiya ne.
Kaga da ba san waye Gatari ba.
Gaskiya ne.
To kuma yanzu alhamdulillahi kusan Duk inda na gifta dai, ƙofar gidana ma ba hutawa nake ba.
duk inda ka gifta. Kiraye kirayen waya ko da yaushe.
Ko da yaushe.
To alhamdulillah, a wannan lokaci bayan shi marigayi Kulu ya janyo ka, suwa ka tarar a lokacin ire-ire waɗanda ake gudanar da wasannin daɓe a lokacin da su wanda kuka fara da su?
Lokacin farko dai, na lokacin da Kulu ya fara kawo ni Wudil, da ya ɗauko ni daga Maiduguri ya kawo ni Wudil.
Ah,
Bayan na baro Katsina.
To.
Shi lokacin ya yi Legas. To ni sai koma na koma Maiduguri. To bayan ya je Maiduguri sai ya ce tab, sai ya ce ai Maiduguri ai nan ba gurin zaman ka ba ne nan. Taso mu taho nan. Muka taho Kano. Bayan mun taho sai ya ce wane, ya ce na'am. Ya ce za ka ga irin abubuwa da yawa, amma ita a rayuwa hassada ga mai rabo taki ne. Duk abin da ka gani kawai dai ka kau da ido, ka kuma kwantar da hankalinka. In Allah ya sa da abincinka harkar nan, wallahi sai ka zama wani. Ko bayan ba raina, wallahi sai ka zama wani. Ana nan, ana nan, ana nan, tun ma zan je in shiga gidan diramar, in je in sa kwastin, har a gama dirama ma ba za a fidda ni ba. Wata ran Ƙulu ya zo ya magana, a kwana a tashi, ranan da na fara hawa kan stage a cikin garin Wudil, to ina ji a ranan ba zan manta ba, da ni da Daushe muna hawa kan stage a Wudil. To tun daga wannan lokacin, daga hawata a nan muka samu karbuwa a gurin 'yan kallo, muka samu audience. Ko ma Alhaji Ibro bai yi wasa a gidan ba, in dai mu muna nan, zance ya ƙare.
To wasannin daɓe da yawa akan yi su, zaka ga mutane sun taru, akan biya kuɗi a shiga a nishaɗantar kuma a ilmantar.
Gaskiya ne.
Waɗanne saƙonni ne kake ganin cewa sun fi shiga, ko kuma su masu kallon sun fi son a yi musu wasanni a kai a irin waɗannan gidaje da ake yin wannan wasanni?
To ya kamata abin da zan karkatar da hankalin musamman irin daraktocinmu ko na ɓangaren stage ko kuma ɓangaren masu marubuta irin comedy, abin da zan musu nuni a kai shine nan abu guda ɗaya. Shi dai al'adun gargajiya dai ya kamata a ce a matsayinmu na Hausa, bai kamata duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi a harkar mu, ya kamata mu riga sako al'adunmu kamar yadda wayansu ƙasashen da suke yi, su ma suna ɗan sako al'adunsu a cikin al'amuransu.
To amma ai yawanci zaka ga irin waɗannan wasanni, wasanni ne wanda suke tafi da al'ada. Za ga ana ba da labarukan mutane kamar na ƙasa. Kama daga na ƙasa ake fara zuwa mai arziki. Kana nufin kenan ire-iren waɗannan wasanni da kuke gabatarwa babu al'adu a cikinsu?
Akwai al'adu a cikinsu.
Daga yanayin shigar mu ma, wannan 'yar sharar zuwa hujar hulan nan da za mu sa, da kuma yanayin yadda za ka kambare, ka rikirkice, ka nuna kai fa kai ne. To tun daga nan za a gane, eh, wannan comedian ne kuma mai bada dariya ne.
To amma kana magana al'adu, a rinka kawo al'adu ko masu ba da umarni ko masu shiryawa, waɗanne irin al'adu kake magana kenan?
Wato stage program ɗin stage drama ne wanda za a zo an shirya shi a gidan wasa, za a gayyace ka lokaci guda, za ka zo ka yi shi, bai wuce na minti 40, minti 30, an isar da sako daidai isar abin da za a isar a isar ba. Ko a ce akan rigima, makocin wannan ba sa shiri da wannan, ko kuma rigima akan iyakar gona, ko kuma rigima akan ai wane wane yana son yar gidan wacce, a ce a'a, ai tun lokacin kakannin kakanninmu wane ba sa shiri da kakan wane. To bayan da zai yi ba zai yi ɗauki 'yata ko jikata in ba shi ba, to ba zai taɓa yiwuwa ba.
To Gatari, saƙonnin da kuke yi, kana ganin masu kallo suna gamsuwa ko kuma suna ɗaukan darussa da irin abubuwan da kuke gabatarwa?
Gaskiya alhamdulillahi, ba abin da za mu cewa Allah sai dai godiya. Musamman daga wayoyin da ake bugo mana, saboda karewa ma mu mutane cewa suke yi, in wani ya bugo ma waya sai su ce, to Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, ku gaba ɗaya ma maganin hawan jini ne.
Gaba ɗaya?
Eh, ya ce mu gaba ɗaya mu maganin hawan jini ne. In ya ce yake gaya mun, ya ce in ransa ya ɓaci ko wani abu ya ɗan haɗa su da ko iyalinsa ko wani abu, in dai ya sa fim ɗin mu yana kallo, in dai ya ga gurin ban dariya fa, to in ya ci dariyarsa, ya ci dariyarsa, ya ci dariyarsa, sai ya manta da wannan ɓacin ran. In ya manta da wannan ɓacin ran gaba ɗaya, sai ya manta da komai, sai su dawo su zauna da matansa kaman ba a yi ba.
To ire-iren waɗannan gida, mutane suna ƙorafi na ganin cewa akwai wasu halayya da ɗabi'u da ake tunda mutum ba zai iya zuwa kaman ƙasashen da aka ci gaba, za ka ga babban guri ake samu, mutum zai ɗauki iyalansa ya ɗauka ya je ya zauna a cikin tsari da mutunci.
Gaskiya ne.
To amma ire-iren waɗannan gidaje kuma mafi akasarinsu in ka doshe su, za ka ga tun daga bakin ƙofa za ka ga al'amarin mutum ba zai iya abun nan ba. Wane ƙoƙari kuke na ganin cewa kun gyara irin wannan tsari yanda mutane magidanta waɗanda suke ganin cewa suna da kamala da girma za su iya zuwa su zauna su kalli wasanninku?
To wannan daga yanayin masu, daga yanayin manya.
Manya suwa kenan?
Wato tun da kaga muna da Arewa Film Makers, muna da shugabannai wanda ya kamata su zo a zauna a ga me ya kamata a yi. In aka gayyaci duk kowane ɗan wasa, in dai fitacce ne aka gayyace shi, aka gayyaci 'yan wasa, ya kamata duk mutumin da zai siya tiket ɗinsa ya shiga wannan gurin wajen, ya shiga wajen kallon wasan, sai a ganin yanayin kamalarsa da yanayin shigarsa, ba masu tada hayaniya ba ne, wanda kowa zai iya zuwa da iyalansa da 'yan uwansa. Yanzu kaga kaman alhamdulillahi in muka fita kaman ƙasashen irin kaman su Nijar ko irin su Ghana ko irin su Afirkos, to in muka je wasa sai mu ga al'adarsu da tamu ba ɗaya ba ne. Su in suka je suna shiga da su da iyalansu da 'ya'yansu da komai a mutunce. Za su shiga gidan kallo su je su kalli abin da ya kai su, kuma a gamsar da su, su ji daɗi. Kuma washe gari in aka ƙara aka ce za a daɗa wasan nan, Sai su daɗa dawowa, sai ga shigan da aka yi na farko sai ya daɗa ninka.
Za su sake dawowa. Ya ninka.
Ya ninka wannan sau 10.
To me yasa ire-iren waɗannan mutane ba a samun su a nan in kuna wasanni a nan? Kuma gashi nan ne tushen abin.
Nan ne tushen abu. Kuma kusa zan ce nan ita ce cibiyar komai.
To ya aka yi ba a samu? Akwai saɓanin fahimta ne tsakanin ku da kuke gabatarwa da kuma su waɗanda suke masu kallon naku?
Wato magana ta gaskiya, a kusan yanzu al'adar gargajiyar tamu ma nema ma ake a ɗan kawar da ita.
A kawar da ita?
A ɗan kawar da ita, An ɗan zubo wa'insu harkar zamani a cikinta.
A cikin harkar wasannin daɓen?
A cikin harkar wasannin daɓe. Saboda dalili, yanzu duk gidan wasan da zaka tunkara, in ka je sai ka je ka tarar an yan mamin sun gama mamin da rawa da waye da waye da waye da waye da waye, an gama wannan raye-rayen kafin kai bai wuce saura minti 20 ko 30 ba a ce za ka zo ka gabatar da drama wanda kuma za ka isar da saƙo. To a cikin hukuncin Ubangiji, ni ko minti 5 ka bani, ko minti 5 ka bamu, in dai za a buɗe filin a ce an bamu minti 5, to bijaya Rasulullahi, ko fita ɗaya muka yi, to in Allah da sai mun miƙa saƙon da wani in ya gani zai iya amfani da shi kuma ya taimaka masa.
Yanzu wannan ya nuna alamun kamar cewa su 'yan mamin sun fi ku tura saƙonni ne, ko kuma ya shi yasa ba a buƙatar baki ba ku ɗan lokaci ɗan kaɗan?
A'a. Ba su fi mu tura saƙonni ba, sun fi mu nuna dai al'adun zamani.
Su 'yan mamin ɗin me suke yi?
Rawa ne dai da waƙa.
Raye-raye suke?
Raye-raye suke yi a kan stage.
To kana nufin kenan yanzu 'yan kallon sun fi son su ga raye-raye saɓanin su kalli?
Ai ba yanda za a yi, ai ba a canza tuwo suna.
To me ya faru kenan?
Yawwa, alhamdulillah, duk fa inda aka je sai an dawo. Shi comedy, ban dariya, wasan ban dariya, sketch drama ko kuma fim ɗin comedy, musamman kamar a ce fina-finanmu da su Ibro da sauransu, za ka ga mafi yawanci manyan mutane, sarakai zuwa manya-manyan masu kuɗi zuwa manya-manyan mu dai na ƙasar nan, ba su da wani fim ɗin da suke kallo da ya wuce fim ɗin comedy.
A'a, ai daman kafin mu faro magana fim ɗin muna magana wasanni na daɓe. Saboda shi wasanni na barkwanci ma ai likitoci ma suna ba da shawara cewa a kalla.
Ƙwarai.
Magunguna ne da yawa.
Gaskiya ne wannan.
Yawa, suna yaya takaici da damuwa da wasu abubuwa.
To.
To shi maganar ita, su masu kallon sun fi son su kalli raye-rayen ne saɓanin ku zauna ku yi musu wasanni waɗanda suke ɗauke da saƙo? Shine abin da nake so mu ji.
To ni dai ba zan manta ba, na je Sani Abacha Youth Center wasan sallah. Ina shiga gidan, na je na tarar suna raye-raye. Ina shiga gidan, 'yan kallo ne suka fara ihu, suka ce ba sa buƙatar rawar, drama suke buƙata.
To masha Allahu. Wannan wasanni da ina da ina ya kai ka?
Wannan wasanni gaskiya guraren da ya kai ni yana da yawa, don ba zan iya tuna wayansu guraren ba.
Za mu so mu ji kaɗan daga ciki.
Don wannan harkan wasan daɓe zan ce har Dubai ya kai ni.
To.
Na farko.
Can wata ƙasa ma ta daban.
Eh, wata ƙasa ma daban.
Can wani yanayi continent.
Eh.
To.
Ya kai ni Dubai, ya kai ni Ghana, ya kai ni Ivory Coast, ya kai ni Burkina Faso, ya kai ni Niger, maƙotanmu kenan. Ya kai ni Sudan.
Masha Allahu.
Saboda Sudan ma wa'insu suna ɗan jan Hausan, wa'insu ba sa ji. Amma daga yanayin structure in ka shigo, in muka shigo, in muka faɗo ni da Daushe muka ɗanyi wani abu, muna faɗuwa ko ba mu yi magana ma dariya za a yi. Saboda kawai su buƙatar su ya biya.
To wannan wasanni da kake daga na daɓen zuwa yanzu na bidiyo, ka taɓa samun wata kyautar girmamawa sakamakon wani performance naka da kai da wasu abu a ciki?
Gaskiya alhamdulillahi, na karɓi certificate a ABU Zaria.
To.
Na karɓi certificate a BUK nan Kano. Na karɓi kuma certificate na ita kanta makarantar fim ɗin Hausa Film Makers da aka buɗe, wanda aka yi na yi iyakan ƙoƙarina na shiga har Allah ya sa na cimma burina, na samu nema na karɓi wannan certificate ɗin.
Ka daƙulo shi.
Eh.
Yaushe ka fara fitowa a cikin fina-finai?
To, aƙalla dai yanzu zan kai shekara wajen 18.
18.
A taƙaice.
Eh, tsohon nama ne kai kenan. Da wane fim kuma ka fara?
To, ni fim ɗina na farko, fim ɗina na farko a duniya shine wani fim ana ce masa Ƙarshen Zamani.
Ƙarshen Zamani.
Kuma ba zan manta ba, Tahir Fage shi ya yi directing ɗin wannan fim ɗin.
Masha Allah. Na barkwanci ne ko na soyayya?
A'a, wannan ya haɗa da sarauta da barkwancin da kuma soyayyar duk an sako su a ciki.
A ciki gaba.
Eh, gaba ɗaya.
To, akwai wani fim da kai ƙaurin suna aka san ka a ciki, masu kallo suka gane ka, waɗanda su a bidiyo suka san ka ba a gidan wasanni ba na drama?
Ba ma ni kaɗai ba. Ba abin da zan ce, fim ɗin da ya fara sanin aka fara gane waye wannan Gatari, to shine zan ce Ibro Ɗan Ruwa.
Ibro Ɗan Ruwa.
Eh.
To, tare kuka shiga kuka rinka ninkaya a cikin ruwa ko me ya faru?
A'a.
Wane mataki, wane role ka buga a ciki?
Ni a fim ɗin, ni mutum ne mai cika baki.
To.
Akwai inda Ɗan Gwari ya zo ya sami mu a fada, yana sarma mai gari, yana cewa bakin ruwan nan akwai matsala. Magana ta gaskiya, za ka je ka yi shuka, sai ka zo ka tarar da 'yan ruwa sun ɗebe, sun yi waye, sun yi kaza. In ka je da sabulunka kana wanki, sai ka nemi sabulunka ka rasa. Kayayyakin ka ma sai ka nema ka rasa. Nan nake ƙaryata Ɗan Gwari, nake cewa ƙarya kake yi. Ni nan a bakin ruwa na shuka wake, shekara ta 8 ina shuka wake a bakin ruwa, ba abin da ya samu, ba abin da ya faru. Kuma da dare ma zuwa nake in je bakin ruwan, in je in yi bayi, in je in zuba duk wani kayan lambuna, in bi su da ruwa. Ƙarfe 1 dare nake zuwa. Ni ban taɓa ganin wani ɗan ruwa ba. Na ce ni ko ɗan ruwa in ya ganni zai tsorata da ni, saboda ni kai na an ka gani abin tsoro ne. Ɗan Gwari yana cewa in fa Gatari. Na ce a'a, babu ruwanka.
To, bayan Ɗan Ruwa ya fita an samu nasara, mutane sun fara gane ka.
Eh.
Kai ya ka ji a ranka, kuma ya mu'amalarka ta canja tare da jama'a?
To, alhamdulillah, daga yanayin lokacin ma da aka fara kira na aiki, a nan na fara ganewa abubuwa sun fara tafiya.
Abubuwa ba sun fara tafiya.
Sun fara tafiya.
Aljihu ya fara cika kenan.
Eh, Aljihu ya fara cika. Na fara jin alert. To, tunda na fara jin alert, sai na ce to alhamdulillah, na gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Kuma na sanarwa, ka san duk abin da za ka yi sai ka sanarwa iyaye saboda su daɗa sa maka albarka akan abubuwan da duk da kake yi.
Wannan shekara ya goyon baya, sun baka goyon baya da?
Ai ni tun farko ban samu matsala a gurin iyayena ba. Ba wata wuri ɗaya na so in samu matsala, amma ta wajen ƙanin uba ne.
To.
To, uban shi kuma sai ya dakatar, sai ya ce kaga shi fa hanyar Allah da yawa yake. In Allah ya tsara ga hanyar abincin mutum, ba wanda ya isa ya hana.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan harkar, duk mutumin da yake tunanin harkar fim, kana tunanin kana ganin 'yan fim ba sana'a suke ba, to sana'a muke yi. Sana'a kuma mai ƙarfin gaske, wanda a yau alfarmar da take cikinta ta fi fim ɗin ma yawa.
Menene matsalolin harkar shirin fina-finai na Hausa, kuma ya kake ganin cewa za a shawo kansu?
To, wato magana ta gaskiya, shawaran da zan bayar, abu biyu zuwa uku ne za mu cire a ranmu, musamman akan marubutanmu, daraktocinmu, zuwa kan sauran ake a gudanar da aiki, ayyuka da su.
sauran waɗanda ake gudanarwa. To, masha Allah.
Abu ɗaya za mu cire, mu cire son zuciya. Ba zan manta ba, ko Dubai da muka je, practical ɗin da muka je, suna nuna mana su aikinsu yadda suke yi, magana ta gaskiya, cancanta suke duba, ba wani maganan wai son kai. Amma magana ta gaskiya, mu 'yan Hausa fim, wa ka sani, wa ya san ka.
To, Allah ya rufa mana asiri.
Amin da manzon
Wanne abinci ka fi so ne ka ci kai?
Ni?
Eh.
Ai ni nan ruwan kashe gobara ne, babu zaɓi.
To.
Eh, ni dai na fi son in samu ɗan wake da yaji mai zafi da ƙuna, in samu soɓo rodo mai sanyi In ɗaura a kai.
ka ɗora.
To, in dai na ci ɗan wake.
Wai me yasa mutanen Maiduguri suke son cin ɗan wake ne? Me ya faru?
To, magana ta gaskiya, tun da na baro Maiduguri ma har yanzu, tun da na zo har yanzu dai so ɗaya ne dai zan ce matata ta yi ɗan waken da zan iya kamanta ta da na can, da na Maiduguri.
Da na can.
Eh.
Da sauranta kenan.
Can ɗan wake za ka ga an inganta shi, an alkinta shi, An masa haɗin da ba za ka taɓa tunanin ma ɗan wake ba ne.
To, Allahu akbar. Kana ta'ammali da turarruka ne ko kuma ka fi son na can ɗin dai turarruka na?
A'a, ai ni ko nake ta'amali da turaruka.
Wanne ne turaren da kake?
Ai ni turaren da nake, akwai wani turare 1 million.
To.
Sunansa kenan.
Babbar harka kenan.
Eh, akwai kuma akwai Buhari.
Ah, Buhari.
Eh.
Babban magana.
Eh.
Me ike ɓata maka rai a rayuwa?
To.
Menene kuma yake faranta maka rai?
Gaskiya ni dai abin da zai ɓata min rai ba ƙarami ba ne. Abu ɗaya ne zai ɓata min rai, sai dai in na ga za ka taɓa min sana'ata. Duk duniya wannan harkar fim ita ce sana'ata. In dai na ga za ka ɗakuli ɗan fim, ba ma ni ba, to fa gaskiya za ka taɓa ni.
Gaskiya.
Saboda duk mutumin da zai ƙoƙarin zai samu maka matsala akan harkar neman abincinka, to fa in ya samu hanya zai iya maka duk wani abubuwa da zai iya maka.
To, Allah ya rufa mana asiri.
Amin, da matsayin manzon Allah.
Akwai abokan wasanninka da yawa, su ɗan wanzan, su Yautai, su Ƙulu, su Tsigai.
Allah ji kansu, Allah gafarta musu.
Jama'a da dama da yawa yau babu su.
Gaskiya ne wannan.
Da me kake tunanin cewa yau idan babu Gatari masu kallo za su iya tuna da shi?
To, ni dai ina fatan a yau in aka ji labarin aka ce Gatari Allah ya ɗauransa, ni ina wa masoyana ba abin da za su yi min su burge ni in ji daɗi sai dai su bi ni da addu'a.
Masha Allah.
Ba abin da nake buƙata sai dai addu'a.
Kana da wani saƙo da za ka tura zuwa masu kallon mu da masu kuma sha'awar fina-finanka da masoyanka?
To, ni dai ba abin da zan ce wa masoyana sai dai godiya da kuma fatan alkhairi.
To, Gatari, na ga wannan performance naka.
Sai ku saurare ma Afirka 24 hours.
Zan iya Ka dakata, zan iya baka kyauta akan wannan.
Eh.
Amma kai tsohon ɗan wasan ƙoroso ne.
Eh.
Daga zaune nake son a bani rawa kala-kala daga zaune kafin nan ni kuma ne sallama da masu kallo.
To, rawa kala-kala daga zaune?
Eh.
Sai ka ce ɗan gurgu. Rawa kala-kala daga zaune. Sai dai maka rawan abin nan, akwai rawan 96. To ka san rawa ce babu kiɗa.
Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri inda muka tattauna da Ibrahim Magaji wanda aka fi sani da
Ibrahim Gatari.
To, masha Allahu.
Eh.
Ma da shiri na gaba. Ma'asalam.
Madalla. Allah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki Sharu. Allah ya taimaki Sharu. Wannan ciyaman kenan momo.
To jama'a, salamu alaikum. Ni dai sunana Hauwa Abubakar, amma an fi sani na da Hauwa Waraka. Kuma sunana a wannan fim din ni ce Hadiza.
Ni sunana Sale Yaro. A wannan fim ni makeup ne.
Kuke nema na ko kuke neman mijin? Tsaya.
Wai ina ma yake?
Ajiyar shi kuka bani?
Ba mu baki ajiyarsa ba, amma ai tare kuka fita da shi, kuma har yanzu mu sa shi a idon mu ba.
Wannan matsalar ku ce.
Ba ki sake a nan da nan ba, wallahi ya sai ki fita, wallahi sai wallahi ya sai ki fita.
Shi wannan role din ma baya faɗuwa sai dai dan kallo in ya gani. Saboda role ne ba ƙaramin role ba, kuma role da nake takawa, saboda kaga a wancan 1 da 2 da 3 da 4 ana tunanin bai da mata, bai da wata mata, sai kuma ana cikin an shirya an huta kawai sai aga wata ta bayyana ta ce kuma matar shi ce. Kai kanka ka san irin hatsaniyan da ake yi a can, yanda take zafin kishi an auro mata wata, bare kuma ana cikin jin daɗi kuma wata ta bayyana ta ce ita matar shi ce tun ta da farko kafin ya aure su ma, kuma har ma suna da ya tare. To kaga kuwa ba ƙaramin abu ba ne ba.
Ke rufe mana baki, kin gane ko? Ki ma mutane shiru ko kuma in fara ta kanki. Kin gane?
Ba ka da matsala da ita, idan kana da matsala da ni.
Wato kai har yanzu bakinka baya mutuwa ko? Kai, ku danne mun shi ne na mai yankan rago wannan.
Da Allah kakka yanka.
Shi yana da iyaye, yana da uwa mai yawancin shekaru, kuma yana da matan shi duk suna da ciki har da 'yar uwarka.
Eh? Suna da iya ne?
Kuma a halin da ake ciki ba, ita Nura ta manta komai. Gashi nan suna zaune tare da ita da ƙawarta da abokin zama ta Aisha. Ita ɗan relax. Sai ka ce ai ni ba na ba ne sai nake so na ɗau fansa, ina so ɗau fansa ne saboda kama ni da kasa aka yawa.
To ai ni duk ba wannan ba ne yasa nake so in ɗau fansa, ka gane ku? Ina so ne in ɗau fansa saboda kama ni da kasa aka yi, ka gane? Saboda haka yanzu abin da nake so ku kai min shi kan gona kurin wannan sai an bincike shi sosai kafin a aika shi barzau. Ku ɗauke shi.
Tashin wana. A yi mentioning wannan ba za ka taɓa sai ka hau duniyar sama ka dawo. Action.
Wannan gayan ba za a taɓa shi da wuri ba yanzu. Ya kamata yanzu a mai hukunci sai an ɗiba kaya, ka gane ku? Mu je mu a shopping, ka gane? An so mana kodin sannan da su roci da waye, ka gane? Ku kai mun shi kan can mu je mu ajiye shi, wannan ya an mai duka na musamman. Ku ɗaga shi.
Tashi mana. Tashi wuce.
Ba za ku ɗaga kai.
Ai ku sai dai ku kuma ku tsinci kanku a duniyar police station. In ku kai ni duniyar sama ba.
Ba su kai duniyar sama ba.
Kawai suna bacci kafin su dawo.
Yalla good God. Ya.
Amma in dai fim mai kyau ne wanda ya amsa sunansa, ai ko 10 za su yi ba za su gaji da kallo ba. Saboda haka yanzu ma ba gamawa aka yi ba, akwai ci gaba. Saboda duk inda ka kalla inda aka tsaya din, dole kai ma za ka so ka nemo ka ga ci gaban inda yanda za a karke. Eh to gaskiya yana nuna wa jama'a irin mata masu zafin kishi. Saboda kaga ita Nuratu an nuna ta ita mai zafin kishi ne, ba ta son kishiya. To ana nuna, yana dai nuna abubuwa da yawa gaskiya, amma kuma gaskiya ya fi nuna irin wannan. Saboda wai kakka shiga gida ka ɗauka kai kaɗai ne da gida. Namiji yana da ikon auro mata huɗu. To gashi dai duk zafin kishin nata ya auro wata, kuma ga wata ma da ya aura kafin ita, kuma tana shirin dawowa.
Dama na faɗa maka tun da na fito sai ka yawa wa zaki. Kai kuskure babba.
Da ka bari a sanadiyar ka aka kama ni. Abinda baka sani ba shine honorable dina ba zai taɓa iya rayuwa ina kulle ba. Don haka shi ya fito da ni. Kuma kuskuren da kai a dalilin ka a kai ni gidan yari, sai na yi maganin ka.
Kai!
Kai!
Ƙasa!
Ina za ka je?
Ina so ka san cewa ba tsoron ka nake. Idan ka isa namiji, mu kara ni da kai.
Lallai wannan gaye. Kai wato har ka samu daman ma irin ina ma faɗa kana ma
Oga, kai, kai.
Kai, ku samun shi a mota.
Idan ka matsa zan sare ma kai.
Ku samun shi a mota. Ke ba na taɓa mata, amma ke ma za mu tafi da ke saboda ba na taɓa rahoto. Ku samun shi.
Ba ruwanta, ba ruwanta. Ba abin da ke muku ni kuke.
Shiga ki moto, ke ma ku samun ita a moto.
Ita,
shiga ta gaba. Eh, lafiya mun ita nan gefen.
Shiga.
Samun ita a side.
Shiga. Cut. Yayi.
To ko ina za ku shiga?
A dama ai.
Gaskiya akwai abubuwa da yawa waɗanda gaskiya wasu ba za su faɗu ba sai mutum ya gani, ko ba haka ba? Ko wannan da na gaya maka maganan kishin nan, kishi, kishi, mata akwai kishi. Kuma kullum abubuwan da suke kashe aure kenan, kishin nan. Matan mu Hausawa abin da ke yawan kashe masa aure kishi. Kai sai ka shiga gida ka ce ba za a yi maka kishiya ba, kai ba a yin kishiya ko ba a aure, kai a auro ka, ai ba zai yiwu ba. Saboda Allah, ka gani? To saboda to tsaya ma ka je, ba mamaki kana da kanwa ko kana da wata 'yar uwa. A zo can wancan wanda zai aure ta kila yana da wata mata, ya auro ta ya kai ta. To in ba a kishiyan a aure ta ita a kai ta, ai ba zai yiwu ba. Saboda haka da Allah mata a dinga dan sassautawa.
To gaskiya ƙalubalen da ake fuskanta na yawanci dai kayan aiki, so an fi samun challenges ta wannan gefen, saboda in abin zamani ya fito to yana da wahala a ɗauka.